Bukukuwan maulidi. Me yasa ne Ahlus sunna ba su yin bukukuwan maulidi? Wannan tambaya tana da matuƙar muhimmanci. In dai yin bukukuwan maulidi shine son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa ya shaida a duniya ba masoya manzon Allah irin Ahlus sunna. Ba mai jayayya, ba mai musu, ba mai tambaba, ba mai taraddudi, ba mai shakka. Kowa ya san Ahlus sunna su ne mabiyan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne masoyan gaskiya na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya san wannan, ba jayayya. Babban abu da ke nuna wannan, su Ahlus sunna ba su da wani shehi da suke karɓar addini a wajensa. Ahlus sunna ba su da ta ƙayyadadden mazhaba da suke bi. Ahlus sunna ba su da ta ƙungiya da suka assasa suke bi. Ahlus sunna shugabansu, jagoransu, mai koya masu addini, wanda suke bi, wanda suke koyi da shi, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babban dalili, bikinsu a kullun manzon Allah ya ce, manzon Allah ya yi haka, annabi ya ce haka, ya ce haka, ya ce haka, ya ce a bari, ya ce a bari, ya ce a bari. Kullun suna kamanta abin da manzon Allah ya yi, suna aikata abin da manzon Allah ya yi, suna karantar da mutane sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wataƙila wani zai yi mamaki idan ya ji ana cewa yin bukukuwan maulidi son annabi ne, ƙaunar annabi ne. Zai yi mamaki, ah, ta yi ga masu ƙaunar annabin, ga masoya annabin na gaskiya, me yasa muka ga ba sa bukukuwan maulidi? Irin wannan tambayar wani ya yi ma malamin mu ita a Madina. Ya je watan, ya je aikin, ya je umra a cikin watan maulidi, irin wannan watan da muke ciki. Ya je Makka, ya je Madina, ya yawata, ya zagaya, ya shiga, ya fita, bai ga inda ake bukukuwan maulidi ba. Sai ce ma wani malami, Allah gafarta malam, ya aka yi ne ba ku bukukuwan maulidi ana cikin watan maulidi? Sai ce domin annabi bai karantar da shi ba, addini bai zo da shi ba, sahabbai ba su yi ba, shi annabi ma bai yi ba, bai kira zuwa ga yi ba. Sai bayan karnuka huɗu, ko sai cikin ƙarni na huɗu, karnuka uku sun ƙare, a shekara ta an shiga ƙarni na huɗu, sannan aka samu wanda suka fara bukukuwan maulidi. Da ko addini ne, da ƙaunar annabi ne, da son annabi ne, da bin annabi ne, da mu muka fi kowa dacewa da mu yi, da sahabbai kuma suka fi kowa dacewa su yi. Dan haka wannan tambaya ta zo a cikin wannan huɗuba, wai me yasa ne Ahlus sunna ba sa yin bukukuwan maulidi? To ga abubuwa guda bakwai a gurguje a taƙaice waɗanda suka sa Ahlus sunna ba su bukukuwan maulidi. Abu na farko, saboda addini ya kammala, ya cika, akwai komi a cikin shi, amma ba bukukuwan maulidi a ciki. Shi yasa za ga littafan tafsirin Alkur'ani mai girma ba wani tafsiri ya ambaci sunan maulidi, balle ya faɗe da ake maulidi. Littattafan hadisan annabi duka, sihahu, sunanu, muwatta'atu, masanidu, ajza'u, ga gaba ɗaya ba wani littafi na hadisi wanda ya yi babin maulidi. Wanda ke halal sai da manzon Allah ya halatta shi. Ba wani abu da haram sai da manzon Allah ya haramta shi. Ba wani abu na addini, akwai komai a cikin shi, amma ba bukukuwan maulidi a cikin shi. Wannan babban dalili ne da ke nuna bukukuwan maulidi ba addini ba ne. Wannan shine dalili na farko da yasa Ahlus sunna ba su bukukuwan maulidi. Dalili na biyu, cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, man amila amalan laysa alaihi amruna wa huwa rad. Duk wanda ya aikata wani aiki a cikin addinin mu, wannan addinin musulunci, wanda baya cikin shi, to an mayar mashi da aikin shi, ba a karɓa ba. Duk ko wahalar da ya yi, duk kuɗin da ya kashe, duk shekarun da ya yana yi, an mayan masa. Kun ga wannan hukunci ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam kan bid'o'i, cewa ba a karɓar su, an ƙi su, an mayan ma mai su da abin shi. Abu na uku da yasa Ahlus suna ba su bukukuwan maulidi, Saboda ba wata babbar kalma da sahabban Annabi suka faɗa. Cikinsu akwai Abdullahi bin Mas'ud, akwai Abu Darda da sauransu, Allah ya ƙara masu yadda. Sun ce takaituwa akan sunna ya fi ƙoƙari a cikin bid'a. Karaya sunna ko guda ce ya fi kai ta ƙoƙarin yin bid'a, dan ita baka da komai a cikinta. In masu maulidi sun ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi azumin Ashura dan farin cikin tsirar da Annabi Musa. Amma farar da bukukuwan maulidi sallallahu alaihi wasallam, ga sabon Annabi suna cewa takaituwa akan sunna ya fi ƙoƙari a cikin bidi'a. Abu na huɗu da ke sa ahli suna ba sa yin bidi'a, ba sa yin bukukuwan maulidi, saboda addini ba a zaɓi son ka a cikin shi. Ba zaɓi son ka cikin addini. Wannan shine abu na huɗu da yasa ahli suna ba su bukukuwan maulidi. Ba zaɓi son ka a cikin addinin musulunci. Addinin musulunci ba jakar magori ba ce. Addinin musulunci yi na yi, bari na bari, ga yadda za ka yi, to na ji, na yadda, bismillah zan yi. Haka addini yake. Baka da naka, wani ka bai da nashi, don haka baka isa ba, wani bai isa ba, kai baka kai ba, wani ka bai kai ba, ya fara maka da wani abu a cikin addini ce zo ka yi. To wannan shine dalili na huɗu da yasa Ahlus Sunna ba su yin maulidi. Domin addini abubuwa guda biyu ne. Ba a bautar kowa sai Allah. Ba a yin bauta sai yadda Allah ya shar'anta ta. To wannan shine abu na huɗu da yasa Ahlus Sunna ba sa yin bukukuwan maulidi. Abu na biyar, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk bid'a bata ce. Annabi ya ce duk bid'a bata ce. A larabce Ibn Abdussalam yayi na ce bid'a ta kasu kashi biyar, irin daidai da irin kason shari'a. Akwai mai kyau, akwai mara kyau. Kuma Alƙarrafi ya biyo bayan shi ya ɗauki wannan magana. Har a nan ƙasanmu Shehu Ɗan Fodiyo shi ma ya ɗauki magana ya sa cikin littattafan shi masu faɗa da bid'a. Akwai bid'a wadda ake so, akwai wadda ake ƙi, akwai wadda take haramun, akwai wannan kaso ɗin bai da wani dalilin Annabi, amma ba su yi hukumar maulidi ba. Haka san baka da wani mutum masoyi, masoyin Annabi irin sahabban Annabi, domin su aka humu sadiqun. Allah ne ya faɗi wannan, ya ce sahabban Annabi su ne masu gaskiya, su ne masu soyayya ta gaskiya. Haka Allah ya ce ai koyi da su. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya kuma masu imani, ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya. Abu na bakwai wanda yasa Ahlus Sunna ba su buku ko maulidi, saboda fararre ne. Banu Ubaid ibn Qaddah, jikokin Yahudawa, su ne suka fari maulidi. Sun fari maulidin Annabi, sun fari maulidin Aliyu bin Abi Talib, sun fari maulidin Al-Hassan, sun fari maulidin Al-Hussein, sun fari maulidin Fatima da sauransu. Amma maulidin da aka yi a shekara ta a ƙarni na bakwai a ƙasar Iraki, a Irbil, bayan wa'annan 'yan bid'a ne sun fara, bayan wa'annan maƙiya Allah sun fara, jikokin Yahudawa. Da haka maulidi maƙiyan Allah ne, Yahudawa, maƙiyan musulmi, maƙiyan Allah, maƙiyan manzan Allah, maƙiyan Alƙur'ani, su suka fari maulidi. Wannan shine dalili na bakwai da ya samu ahlu suna ba mu maulidi. To wannan kaɗan ne daga cikin hujjojinmu da dalilanmu da hujjojinmu na cewa ba a maulidi. Kai makanka adalci, kai mai yin bukukuwan maulidi, ka kalli wa'annan dalilai, in kana da kwatankwacin su ka kawo. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.